Sai maganar cewa mutumin da bai ɗora hannun dama akan na hagu ba, ma'ana bai yi qablu ba, bai kuma yi alwada'u ba, shin yana da laifi? Ba za a ce yana da laifi ba ta yadda za a ce baya da sallah, amma yayi hasarar lada da ya kamata ya samu. Da yayi koyi da manzon Allah da ya samu lada, da bai yi ba to babu lada, babu zunubi a kansa, yayi hasarar lada. Sannan ba a yi masa tanadi ko alkawali na wani zunubi ba. Ina fata an fahimta. Domin ɗora hannun dama akan na hagu, ko ka ce alqabdu fi salati ko alwad'u a cikin sallah, wato ba rukuni ne cikin rukunan ita sallah din ba, domin sallah takan rushe ne yayin da mutum ya bar rukuni cikin rukunanta. Ina fata an fahimta. To saboda haka wannan ita ce wato ainihin ansar ka. Mai tambaya ta biyu abin da take cewa, malam, an ce min ina da mijin aljani wanda ya hana ni yin aure kuma ya hana ni in samu aiki da sauran bukatu. Sai malamai sai aka ce wai sai waɗansu malamai masu yin amfani da rauhanai su kaɗai ne za su iya raba ni da shi wannan mijin aljanin. Shin ya halatta a je wajen irin waɗannan malaman masu yin amfani da rauhanai? Na farko dai babu wani mijin aljani, amma ta iya yiwa aljani shiga jikin ɗan adam. Dalilai na shari'a sun tabbatar da haka, kuma hankali lafiyayye ya tabbatar da haka. Dan su aljanu daga sunansu suke aljin, wato ɓoyayyu ne, ido baya ganin su, sai in sun ga dama sun rikide sun fito a cikin halittar ɗan adam. Kamar yadda manzo Allah ya nuna cewa suka rikide su zama karnuka ko su rikide su zama macizai. Da haka manzo Allah ya ce idan mun ga maciji a cikin gida kar mu kashe shi, dan aljanna rikidewa ya zama maciji, amma idan a daji ne zaka iya kashe shi. Ina fata an fahimta. Sannan kuma sukan zama iska, don haka a Hausa ma ake cewa iskokai. Ina fata an fahimta. Saboda asalin halittar su daga wuta ne ko harshen wuta. Idan ka kalli harshen wuta daga sama za ka ga akwai iska yana tsiri, to suka rikide su zama haka. Yayin da suka zama iska ɗin nan za su iya shiga ta kowace kafa cikin jikin dan adam, ko ta baki, ko ta hanci, ko ta ido, ko ta kowace ƙofa ta jikin dan adam. Kuma in sun tashi fita za su iya fita ta kowace ƙofa da iska na iya shiga cikin jikin dan adam da ita. Da haka ne dalilai na shari'a na nuna aljanna iya shiga mace. Sannan idan aljanna ya shiga mace kam zai iya tasiri da izinin Ubangiji wajen ya hana ta aure ko kuma waɗansu bukatunta na duniya. Amma ban ba da shawarar cewa a je waɗansu wurin waɗansu malamai masu rauhanai, wato wannan na nufin a je wajen yan bori kenan, ko wajen bokaye, ko wajen malaman tsubbu. To kuma ita cuta ba a magance ta da cuta yar uwarta. Idan Ubangiji ta Allah ya jarrabi mutum da aljan, to sai a bi hanyoyi na shari'a dan ƙoƙarin raba shi da aljan din. Shine sai a yi masa abin da ake kira arruqya. Arruqya da yawa daga cikin masu karatu sukan ce raqiya, wannan kuskure ne, babu wannan kalmar, sai dai arruqya, jam'in ta arruqa. Idan aka yi amfani da ayoyi na Alqur'ani ko waɗansu addu'o'i tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jarrabawa ta yau da gobe na nuna tasirin ayoyin Alqur'ani wajen fitar da aljan daga cikin dan adam. Kuma wannan abu guda biyu ake buƙata. Farko dai abin ya zama shari'antacce kamar aya ta Alqur'ani ko wata addu'a tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a samu wanda zai yi dan mutum ne na tsatsi, Ahlus sunna ne ba dan bid'a ba, mai tsoron Allah, ba wanda yake zakke maka ba'ira a sarari ba, mutumin da yake kwatanta gaskiya, mutumin da ya dan yi fice a cikin mutane wajen tsantseni da gudun duniya. To yayin da mutum ya cika waɗannan siffofin, an fi sa ran tasirin ruƙuyarsa sama da wanda ya mayar da ruƙuya sana'a kaɗai, wanda babu takawa ta tare da shi, babu tsoron Allah, babu natsuwa, babu kaza, wato sai ka ga boka boka mai ruƙuya ruƙuya. To wannan gaskiya bana ba da shawara a je wajen su, ko da yayi da awar ruƙuya yake, saboda dama daga cikin waɗanda suke ruƙuya zaka samu ba sa ma kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka lalle a samu mutum gurgudo wanda yake akwai natsuwa ta tare da shi. Alhamdulillah, a nan cikin garin Maiduguri, a Kano, a Kaduna, a Bauchi, a Gombe, sauran wurare duk ana samun malamai na sunna waɗanda suke ruƙuya, kuma wanda alamu na nuna wato tsantsainin su da gudun duniya su da kuma tsoron Allah su. Ba mu ce ma'asumai ne waɗanda ba sa laifi ba, to amma abin da muke cewa shine suna kwatanta gaskiya da tsoron Allah, kuma wanda wannan shi ake buƙata wajen addu'a. Da ita ruƙuya din addu'a ce. Saboda haka idan kin samu irin waɗannan, to sai a same su sai su yi ruƙuya da izinin Ubangiji subhanahu wataala, sai ki ga Allah ya taimaka an sami sauƙi, kuma ke ma ki ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala.
Na'am.